Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, in Allah ya auna kawo muku bidiyo ne akan CryptoTab Browser. Idan mutane ba su manta ba, mun muku bidiyo akan wannan application na CryptoTab Browser, wanda wannan application ne wanda zaka dinga mining BTC, wato Bitcoin kenan. Kai dai kai abin da kake da buƙata, zaka je ka sayi wannan application din. Sannan kuma gaskiya kuɗin zaka saye shi ba wasu kuɗaɗe mane masu yawa. Ga baki ɗaya baya wuce 1000 kuɗin da zaka je ka sayi wannan application din. Bayan ka siya kuma za ka kuma sa kuɗi domin kai boosting account ɗinka, domin mining ɗinka da kake ya dinga yin gudu sosai, ka dinga cire Bitcoin a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, wannan application na CryptoTab Browser application ne wanda kawai ana mining BTC, wato Bitcoin kenan. Sannan gaskiya kuma wannan application din ba wai sabon application ba ne. Kamar na sha gaya uku, wannan application ne wanda an fi shekara 3 ko 4 ma ana mining na Bitcoin a cikin shi, wanda gaskiya kuma ana cire Bitcoin sosai a cikin wannan application din. Wanda kuma idan ba kuma ta gaskiya akwai bidiyo da yawa na uku wanda cire Bitcoin a gaban kuma kun gani. Kuma sannan akwai mutane da dama wanda suka kira wani waya sun ce mu a koda yaushe idan suka yi mining a cikin wannan application din, gaskiya suna cirewa. So in Allah yarda, a cikin wannan bidiyon zan shiga ne domin dan ƙara muku wasu abubuwa masu matuƙar amfani, wanda gaskiya idan kana so ka dinga mining sosai a cikin wannan application din, gaskiya dole sai ka yi wa'annan abubuwan, wanda in Allah ya zan bara mu cikin bidiyon mu. So amma in Allah ya akwai link na bidiyo wanda zan ije ku a kasan wannan bidiyon, yanda mutum zai je zai sai wannan application din, da yanda mutum zai create account, da yanda mutum zai sa booster na wannan application din, da kuma yanda mutum zai fara mining sosai a cikin wannan application din. So in Allah ya zan ije ku link din bidiyo a kasan bidiyon nan, sai ku je ku duba. Kai ma idan baka samu kai download din shi ba, so kai ma sai ka je kai downloading a cikin wannan bidiyon wanda zan ije ku a kasan bidiyon nan. So kuma ta ku danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi kai tsaye nan mun riga mun shigo cikin wannan application na CryptoTab Browser. So gaskiya kamar yadda kuke gani, wannan application ne wanda zaka dinga yin mining Bitcoin sosai, wanda idan ba ku manta ba, gaskiya na sha gaya uku, na nuna muku sosai, ni ba wai da waya ɗaya nake mining a cikin wannan application din ba. So gaskiya akwai wayoyi da yawa wanda nake mining da su, wanda kuma kai da kanka ma zaka iya sayan wannan application din a wayarka, ka sa booster a wayarka guda ɗaya, duka ka connecting da duka sauran wayoyinka, kuma zai dinga baka mining sosai a duka wayoyinka, kuma zaka dinga cirewa. Kamar yadda kuke gani a nan, gaskiya wai ina da wayoyi da yawa wanda ina mining wannan application na CryptoTab, wanda gaskiya a koda yaushe ina cire Bitcoin a cikin wannan application na CryptoTab. Idan ka duba da kanan nan, za ga a wannan wayan ne wanda nake muku bidiyo. Idan ka duba da kanan, za ga Bitcoin da muka yi mining a cikin wannan application din. Kamar da kuke ne a cikin nan, za ga shi mun yi mining Bitcoin wanda ya kai kimanin dala 22 a cikin nan. Ga Bitcoin balance ɗin nan 0.006 6 cent shine Bitcoin da muka yi mining a cikin nan. Gashi nan 0.006075 satoshi na Bitcoin da muka yi mining, gashi nan BTC. Wanda idan ba ku manta ba, gaskiya na muku bidiyo sosai akan Bitcoin da na cire a cikin wannan application din, wanda in Allah da kuma a cikin wannan bidiyon ma an ƙara nuna muku. So gaskiya nan kana so mine ɗinka dinga gudu sosai a cikin wannan application na CryptoTab, so gaskiya dole sai ka sai booster. Inda kuma ka sai booster, kamar da kuke gani, bayan ka tabbatar ka je ka downloading wannan application na CryptoTab, zaka zo ka duba da kanan. Idan ka duba da kanan, ga wani inda aka sa mana wannan x1 ɗin nan, times 1 ɗin nan kenan. Kamar da kuke gani, wannan account ne wanda na riga na dashi ɗayan wayanta, to kai kenan ba a buƙatar ma ne boosting a wannan account ɗin. So kai tsaye akai a wayarka za ga wannan ba, kamar da kuke gani ya nuna mana cikin wannan wayar. Zaka zo ka danna nan inda aka rubuta wannan x1 ɗin nan. Kana dannawa, gashi sai nuna baka, sai ka danna na ƙasa, add cloud booster ɗin nan. Zaka danna wajen. Kana dannawa, gashi nan zai baka nan dan bayani ne akan booster din da ya kamata ka siya. Gashi nan ma zaka suna gaya maka, for example, gashi nan suna gaya maka idan ka sai na kaza, ga kalan times nawa zaka samu, dai abubuwan zaka samu. To nan duka zaka iya tsaya karanta. So idan muka duba da karan ƙasa, za ga wannan na farko, gashi ga an sa 1 month nan, sai 3 month, sai 6 month, sai 12 month nan, shekara ɗaya kenan. So a nan gurin kai ne aka selecting booster na nawa ne ya kamata ka siya. So kowanne idan ka danna wannan times 2 nan ne, ya ne danganta, kai ma ka riga ka sani kalan booster da ka siya cikin wannan application din. So gaskiya kalan mine din da zaka yi, kalan kuɗin da ka sa, kalan mining Bitcoin da zaka yi. Idan ka siya na kuɗi kaɗan, so gaskiya ba za ka dinga mining sosai ba a cikin nan. Sannan kuma idan ka sa kuɗi da yawa, so za ka dinga mining sosai a cikin wannan application din na CryptoTab. Sannan kuma a kowane lokaci za ka dinga cire coins ɗinka sosai a cikin wannan application na CryptoTab. So idan ka zo ka duba kanan nan, za ku ga duk jeri jeri ne na booster ɗin da zaka iya siya. Ga times 2 nan, times 5, times 10 ne, times 15 ne haka. So nan na 1 month kenan. Nan muna kan na 1 month ne. Dukkanin zaka iya duba, za gani, zaka iya duba wannan, gashi nan zaka sa kimanin 1900, wannan gashi nan kimanin 9500. Nan da ya dai danganta da kai kalan booster ɗin da zaka siya domin ka dinga mining wannan application ɗin. So idan muka zo wannan 3 months ɗin nan, amma kafin mu je 3 months, abin da ake nufi a wannan 1 month ɗin nan, idan dai ka sai booster yanzu misali, sai a ce yanzu ka sai wannan na farkon ne times 2 ɗin nan. So idan dai ka fara mine da shi, yana kaiwa wata ɗaya, to shikenan ya riga ya expire, dole sai ka kuma ƙara siyan wannan wata ɗayan. So shine abin da ake nufi da wannan 1 month ɗin nan. Shi kuma wannan 3 months ɗin nan, idan dai ka sai booster a cikin shi, so ana nufin sai kai wata 3 kana mining da wannan booster ɗin da ka siya kafin ya expire. Sai ga wannan 6 month ɗin nan, shi ma sai ya yi wata 6. Sai ga wannan 12 month nan, shi kuma sai yayi shekara ɗaya daidai sannan zaka daina mining na Bitcoin a cikin wannan. Wanda idan ka duba kowanne ga price ɗin shi nan. So kowanne zaran ka select, zaka iya zuwa nan ka zo ka danna confirm. Zaran ka danna confirm, za a nuna maka gashi nan inda zaka biya kuɗi. Gashi nan wannan step 1 ɗin nan, buy ɗin nan, zaka idan na masa ka ɗinka ne kuma me ka sa lambobin katin ka da komai da komai domin ka sayi wannan application ɗin. So kai tsaye zaran ka sayi wannan application ɗin, gaskiya zaka dinga mining na Bitcoin sosai sosai a cikin shi, wanda gaskiya ana cire kuɗi sosai. Sannan kuma akwai booster da zaka iya siya, duka zaka haɗa sauran wayoyinka. Idan kana da wayoyi ko da a ce guda biyar ne, guda shida, duka akwai booster da zaka iya siya domin ka dinga haɗawa da wayoyinka, domin ka dinga mining a cikin wannan application ɗin sosai sosai. Wannan application ɗin gaskiya wanda ana cire kuɗi sosai shi. So ya danganta da kalan booster da zaka siya. Kamar da kuke gani anan, gashi ga mu yanzu gashi namu ya koma times 2. Idan ka duba da kanan sama, gashi ga nambobin mining din ma da kanan sama wajen booster ɗin za ga ya ƙara gudu sosai. So wannan abu ne wanda kai ma zaka je ka siya. Da zaran ka siya, za ga booster ɗinka, mine ɗinka za ga ya ƙara gudu sosai sosai a nan wajen. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi da kanan wannan shine your balance ɗinmu. Idan muka danna withdraw ɗin nan yanzu, wannan ma kamar da kuke gani, wannan mun riga mun kai minimum wanda za mu iya cirewa, za mu iya tura wallet ɗinmu na Binance ko kuma wani waje. Muna da kimanin dala 22 a cikin nan wajen. Idan ka duba gashi nan, ga wallet address ɗinmu nan wanda muke cirewa already da mun tana wajen. Kawai muna danna iya coins ɗinmu na Bitcoin za mu cire, kai tsaye 24 hours zai dropping a cikin wallet ɗinmu na Bitcoin. Idan ka duba da kanan gashi nan, za ka ganin gashi amount ɗin nan za mu iya sa Bitcoin ɗin yanzu idan muna so mu cire. So amma gaskiya mu a wannan ba yanzu mane lokacin za mu cire. Idan dai ba ku manta ba, akwai bidiyo da yawa na uku akan yadda na cire wannan Bitcoin a cikin nan wajen. So amma idan baka samu ka kalla wannan bidiyon ba, idan kana so ka tabbatar ana cirewa, in Allah ya da zan ije baka link din bidiyon shi ma kasan bidiyon nan duka, sai ka duba da yanda muka bidiyo muka cire, da kuma kai ma yanda zaka yi downloading wannan application din, da yanda kuma ka yi boosting account ɗinka duka, in Allah ya da aka samu a cikin wannan bidiyon. Idan muka zo muka duba da kanan, za a gani muka duba wannan payment history ɗin nan, ana nufin coins ɗinmu da muka cire kenan. So yanzu kai tsaye a cewa mu danna, za ku ga Bitcoin ɗinmu da muka yi mining a nan wajen, gashi nan duka mun cire. Gashi nan wannan payment history nan, gashi nan complete, complete, complete. Da yake wannan gaskiya ba account ɗaya ba ne. So kamar yadda kuke gani, wannan Bitcoin da muka cire gashi wannan, bara mu danna wannan details ɗin nan, gashi ga wannan mun cire shi ne. Don ka duba za ga shi kanshi wannan Bitcoin da muka cire, mun cire Bitcoin ne wanda ya kai kimanin 0.00337470, wanda wannan Bitcoin ɗin a yanzu ina tunanin ma ya kai kimanin wurin dala 600 kenan da wani abu. Wannan Bitcoin ɗin kuma ya kai kimanin wani dala 700. So wannan kamar da kuke gani, gashi wannan payment details ɗin nan, wannan shine payment ɗin da muka yi a cikin wannan application na CryptoTab. Wanda kuma kamar da kuke gani, wannan duk wanda ya ga an sa alamar complete ɗin nan, so a mun riga mun cire Bitcoin ɗin mu. Sannan kuma gaskiya ba wai a iya wannan waya wani muke mining na wannan Bitcoin, akwai da dama, akwai kwamfuta kwamfuta wanda muna mining da su a cikin wannan CryptoTab ɗin nan. Wanda gaskiya wannan CryptoTab ɗin nan waje ne wanda ko da a ce shi kadai ka dogara, dan da za ka sa kuɗi aka yi boosting account ɗinka nan, so gaskiya ka dinga cire kuɗi. Wanda akwai miliyoyin mutane wanda suna amfani da wannan CryptoTab ɗin nan kuma suna mining Bitcoin, ba ma sai ka amfani da wani graphics card ko GPU ba. Da iya wannan application na CryptoTab, da iya shi kadai ya isa ne idan har zaka sami kuɗi aka yi boost account ɗinka. So gaskiya iya shi kadai ya isa ka dinga yin mining na Bitcoin kuma ka dinga cire Bitcoin sosai. So kamar yadda kuke, za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da wannan bidiyon kuna dan buku ne domin dan ƙara nuna mutane akan wannan application ɗin, domin wanda ba su ƙara tabbatarwa ba kuma su ƙara tabbatarwa. Tunda gaskiya na nuna muku abubuwa dama wanda nake mining da su a nan wajen kuma ina cirewa. So za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, kuma ta kuna mana alamar like a wannan bidiyon.